Darasi, darasi, darasi.
Eddie Music Studio.
Allah sarki duniya labari, a karatun farko ɗan darasi mai tari. Ni a tunanina ilimi na zai zama jari. Na tsaro komai na zata zan kai labari. Allah mai iko shi ko ya gama nashi tsari. A cikin rayuwata dole sai an ɗauke darasi. Mai nema tashi sai dan neman naka. Rayuwar nan kwai darasi a cikin ta kamar haka. Na sani da mai haƙuri zai girba abin da ya shuka. A sannu a sannu har wata rana a yi masa barka. Ba Allah ba wane ne zai baka yananka. Tun farkon rayuwa ta har ƙarshen ta darasi. Ni burina in zan mai kishi, kuma yardar Allah na same shi. Ya gama mini komai na roke shi. Na samu abin da na so domin shi. Sannan na ɗauki darasi a rayuwar marasa kishi. Ko an taɓa addini bai zame masu darasi. Mace ‘yar uwar mace, rayuwar ku ta mace. Ki zama mai hankali ‘yar uwata kar ki haukace. Duba sana'a ake yayi yanzu ba cece kuce. Mai da hankali wata ke uwar yara ce. Duba halin da mata ke shiga wannan lokaci. Baki ɗau darasi ba yanzu yaushe zaki. Ko a cikin siyasar mu da akwai darasi. Ko a cikin siyasar mu mu duba da akwai darasi. Wasu 'yan siyasar mu ba sa kishin me za mu ci za mu sha, su burin su zaɓe zo. Ko a wannan akwai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Liti! Liti!
Waye ne? Waye ne? Waye ne ya zo yake ma mutane ihu a ƙofar gida?
Ni ne nan maza. Kana cewa kana so ka ga wanda zai tsaya wa ƙanwata ko? To gani nan ni na zo ni ne zan tsaya mata.
Dama na san da zuwanka, kuma na shirya wa zuwanka, ka jira ni ina zuwa.
Guduwa za ka yi? Har gidan ma sai in shigo wallahi. Har cikin gidan ma sai in shigo. Matsiyaci, ƙaramin ɗan iska. Halin da ka mari ƙanwata na karya shi, idan ka sake marinta, na rantse da Allah haka zan sake karyawa. Banza wawa, ƙanwata ita ce rayuwata. Ba ma zan gaya ma a cikin anguwan nan, kai ba anguwan nan ba, duk cikin garin nan duk wanda ya taba ƙanwata na rantse da Allah yana ci. Kowaye kana ji?
Bebiya, kuɗin da na baki sun ƙare ne in ƙara miki wasu?
Ba wanne ya kawo ni ba, ko zai iya ba mu wuri mu yi magana.
Abokina ɗan ba mu waje.
Na ji a gari an ce za ka yi aure, da gaske ne ko yaya?
Ba wai ba ne, da gaske ne.
To ni menene matsayina a wurinka?
Matsayinki a wajena budurwa kuma ƙawa.
To ba a auren ƙawa ne?
Ana aura mana, amma ba irin ku ba.
Really? Me kake nufi da wannan magana kenan?
Macen da ake aura mace ce ta gari, mai ilimi, tarbiyya da kuma nutsuwa. Ba irin ku da kuka saka duniya a gaba ba. Macen da zan aura ban taɓa saninta a matsayinta na 'ya mace ba, kuma ba ta bin maza.
Yanzu da bakinka kake fifita matar da za ka aura a kaina kenan?
No, ina bambance miki tsakanin zare da abawa ne. Yanzu ke a tunaninki na aure ki bayan irin cakwakiyar rayuwar da muka yi ni da ke, da irin cuɗaniyar da kike tsakaninki ke da maza a idona, kuma shine zan aure ki saboda bani da hankali?
Dama an ce namiji ba ɗan goyo ba ne. Shi yasa aka ce duk macen da ta ɗauka namiji uba za ta mutu marainiya. Ashe dama duk zaman da muka yi da kai ɗan iska ka ɗauke ni?
Dama kina da sunan da ya wuce haka ne?
Ina so ka sa a ranka ni da kai soyayya babu. Ko mace ka gani mai kama da ni, kar ka nuna kasanta.
So what? Dama ni kin takura ma rayuwata. Wannan irin cingon makin haka.
Darasi, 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 darasi.
Malam, ka mishi a hankali, kar ka ji mishi ciwo.
Kada ji masa ciwo, shi ba dan mutane ya ji ciwo ba. Ni din ma ba laifina ba ne, kanwata ya je mara, shi sa na masa hukunci na karya masa hannunsa.
To kai hukuncin da ka masan kai hukuma ne?
A ko ni ba hukuma ba ne, ai ya kamata a ce hukuma ta ɗauki mataki akan abin da ya ma kanwata.
To kuma dan bata da mataki ba, kai kuma sai kai hukunci ba za ka iya kai kara ba?
Wallahi baba, akan kanwata ba abin da ba zan iya yi.
A gaba na kake faɗa haka? Ba ka da dama abin da ka aikata? To mu je ko za ka ga abin da zai faru.
Ya kamata Dauda ya rinka haƙuri. Yanzu da kawai an mare ki shikenan sai karya ma mutane yaro?
Yanzu Umma, shi Litin da ya mare ni ba kwa ganin laifinsa? Yanzu irin su ne fa ake barin su, shi sa suke cin zarafin mata. Shi ma da bai dake ni ba, ai da bai masa abin da ya masa ba.
Oh, yanzu ke ma kina goyon bayan Dauda kenan, abin da yayi daidai kenan.
Ni gaskiya Umma ni ban ga laifin shi ba wallahi.
Kai wani tsoron me kake ne? Ina nan wurin kuma kana jin tsoron shi. Ba gidan maza ba ne? Ai uwar rago ake wa jaje, uwar gwani sai barka mu je ba station ba ne? Wata uwa ce.
A tafi da shi, dama ishe ni, dama ya ishe ni wallahi. Yawwa, a sauka lafiya, ruwa ya ci biri.
Darasi, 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 darasi.
Sannun ku da aiki. Na zo wajen Dauda ne.
Yawa ce a gurin shi.
Ni sistan shi ne.
Je ka fito da shi ofis.
Darasi, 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 darasi.
Saniya.
Yawwa, sannu.
Dama abinci na kawo maka. Na san tun da ka zo baka ci abinci ba.
A sai kin yi test kafin.
A ƙoshe nake, na ƙoshi, ba na jin yunwa.
Ka ci mana yaya.
A yanzu ke ma kina ga abin da na aikata, ke ma kina ganin laifi ne?
Wallahi ko kaɗan bana ganin laifin. Akasari ma hukunta shi kai. Wannan shine karan bana maganin zoman bana. Wallahi yaya, ina mugun tausayin ka. Ina matuƙar ƙaunar ka a rayuwata.
Wannan gaskiyar ki ne. Ni kuma wallahi na riga na yi rantsuwa a kan ki, duk wanda ya ƙara taɓa ki, sai dai in za a kawo ni so 100 nan, in an taɓa ki sai dai a kawo ni, sai dai a ta ganin laifina ko so nawa ne.
Amma fa riga fa an kashe kes ɗin saboda babanmu ya je wajen baban Litin. Sun riga sun gama sasantawa. Kawai abin da ya rage kuɗin da za a biya ne na gyaran hannun shi da aka yi. Shi ana ba shi kuma za a zo a cire ka.
Darasi, darasi, darasi.
Ai ango mijin amarya. Ango ka sha ƙanshi, kalla goshinka har ya fara ƙyalli.
Kin ga, kin sa min ɗa a gaba. Tun ba a yi auren ba, ina kuma ga an yi auren.
Ki bar ta kawai ai, lokacin ta take ci, ni ma nawa lokacin na nan zuwa. Ba za ki yi aure ba, wallahi za ki gani.
Ɗan baba. Nawa kake buƙata ne na gudanar da bikin aurenka ne?
50 million kawai is okay.
Ke?
50 miliyan? Miliyan 50 fa kenan kake faɗi. Kai me yasa kiran kuɗi baya maka wahala ne? Hauka kake yi? A aure kawai a kashe miliyan 50?
Hajiya, wannan shine auren farko a gidan nan. Kuma ɗana na fari, da haka ki bashi ya faɗa abin da yake so in bashi.
Dad, ka san ɗawainiyan fa suna da yawa fa, kuma ba na so a ji kunya. Hall ɗin da zan yi reception ɗina a ciki 5.5 million ake renting ɗin shi. After then kuma kaga akwai ɗawainiyan cin abinci, akwai ɗawainiyan motoci, akwai ɗawainiyan sallaman ƙawayen amarya. Kuma a Abuja nake so mu je mu yi dinner. Daga nan kuma mu wuce Lagos Sensilo Beach. Mu je mu yi barbecue ɗina da friends ɗina da ƙawayen amarya. Sannan kuma kaga akwai mawaƙan da nake so in gayyato kamar su Hamisu Breaker, su Umar M Sharif, su Lilin Baba. Ka gani dad. Kuma dad, kaga daga nan ma honeymoon ɗin a Dubai nake so mu je mu yi ni da amaryata. How do you see that?
Duk kai kaɗai yaya? Ki bar shi kawai. Sai lissafi yake kamar wani ɗan shugaban ƙasa.
Ko ba ɗan shugaban ƙasa ba ne, ina tare da wanda yake da shugaban ƙasa.
To ai lissafin da yake na sharholiya ne kawai. Ban je yana lissafin a'a a kira malamai a haɗa walima a yi addu'a aure ya albarka a ci a sha, ko kuma a'a ni in kira ƴan uwana a zo a tare a yi walima a ci a sha a sa wa aure albarka ba. Sai sharholiyan banza da yake kira haba.
Hajiya, ki bar shi yayi lokacin sa ne. Ni ma da haka ina yaro ne. Yawwa, kamar ma kuɗin ba zai ishe ka ba ai. Zan baka naira miliyan 100.
That's my dad! Thank you, Daddy. Na gode sosai.
To kaga inda za mu rinka faɗa da kai kenan. Na faɗa maka duk lokacin da na maka kyauta ka daina ce min ka gode. Roƙo kake ko bara? Dukiyata Ka ce kan sake kyauta ka ce mun ka gode, right? Ke kuma kanwar ango, ke ma ki faɗa abin da kike so zan baki. Ku je ku sharholiye ku ai bikin da ba taɓa yi ba a garin nan.
A'a ni Daddy, ni miliyan 200 za a bani.
To shikenan, za a baki.
Ke za ki iya kashe miliyan 200 ne? Ai kashe miliyan 200 sai big boy, ina gaya miki.
Ai ke diyar albarka, in Allah ya da in dai walima zaki ko a aljihuna ne zan baki abin da ya fi haka.
Thank you, mommy.
Darasi, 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 darasi. Darasi, darasi, darasi.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya, cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Eddie Music Studio.
Allah sarki duniya labari, a karatun farko ni darasi mai tari, ni a tunanina ilimina zai zama jari, na tsaro komai na zata zan kai labari, Allah mai iko shi ko ya gama nashi tsari, a cikin rayuwata dole sai an ɗauki darasi. Mai nema tashi sai dan neman naka, rayuwar nan kwai darasi a cikin ta kamar haka. Na sani daga mai haƙuri zai girba abin da ya shuka, a sannu sannu har wata rana a yi masa barka. Ba Allah ba wane ne zai baka ninka, tun farkon rayuwa ta har ƙarshen ta darasi. Ni burina in zan mai kishi, kuma yardar Allah na same shi. Ya gama mini komai na roƙe shi, na samu abin da na so domin shi, sannan na ɗauke
Da Allah yi wa amarya da ango babban tafi saboda nuna farin ciki, ku tafa musu da Allah. A masha Allah, tabarakallah, Allah mun gode ma Allah riga ya kawo wannan rana. Na ku MC Malam Ibrahim Sharukan, MC na manzon Allah kuma masoyin Annabi a koda yaushe. Kamar yadda kuke gani, ga amarya ga ango, yau take babbar rana a gurin su. A angon mu Alai Shau dan hutu tare da amaryarsa Rabi'atu Badawiya, wacce aka fi sani da Baby. Da Allah ku yi musu babban tafi, ku tafa musu da Allah. A tunda mun riga mun buɗe taro da addu'a, mun yi biography na amarya da ango, akwai manya-manyan mawaka da suka halarci wannan guri, akwai dangin ango, dangin amarya, abokanan ango, duk an zo ta amarya da ango nuna farin ciki. Amma fa na fi son na ga amarya da ango suna ta murmushi. Eh manna, ranar ku ce fa babbar rana. Da Allah ƙare musu babban tafi. A yanzu za mu je ga fireworks na musamman, wato wani hayaki ne na amarya da ango.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi.
Ku yi musu babban tafi. A amarya da ango, ku je ku dan zauna. A kun ga yadda amarya da ango suka nuna nishadi na farko, wato best dance da suka zo suka yi akan dance floor. Da haka a yanzu na ku MC Malam Ibrahim Sharukan, dangin amarya, dangin ango, abokanan ango, kawayen amarya, kaɗan daga cikin abubuwan da muka shirya domin sa ku nishadi tare da amarya da ango. Akwai manya-manyan mawaka da muke alfahari da su a arewa gaba ɗaya, wanda suke fita ƙasashe daban-daban suke sa amare da angwaye nishadi, wanda da su muke alfahari a arewa. An gayyace su a wannan gagarumin biki domin sa amarya da ango nishadi. Kafin na gaya muku sunansu, da Allah ku yi musu babban tafi, tafa musu da Allah. Manya-manyan mawaƙan nan suna gurin nan, kuma za mu dinga kiransu ɗaya bayan ɗaya domin su sa amarya da ango nishaɗi. An ɗauko su da guri daban-daban tare da naku MC Malam Ibrahim Sharukan, MC na manzon Allah masoyin annaba ko da yaushe. Ina muku fatan alheri. Da Allah ƙara tafa wa amarya da ango saboda nuna farin ciki. Amma fa na san amarya da ango su ta murmushi. Masha Allah, tabaraka.
Baby fresh, diesel, Bello, Mr. Romantic, yeah. In the funky Aisha, you dey make me to lose control of your body, Aisha, Aisha.
Aisha, wallahi Aisha, I go take you around the world, oh, LA to Medina, to Medina.
Aisha, Aisha, need you, Aisha, kiss on me, Aisha, my mommy, Aisha, no be Aisha, no be slay, Aisha, girl, you know what you do to me, Aisha.
Aisha be mine, you looking so fresh and you looking so fine. When you dey pass, I got to rewind, I got to rewind, I got to rewind. Aisha be mine, you looking so fresh and you looking so fine. When you dey pass, I got to rewind.
Ha.
Rayuwata ke ce.
Eh mana Umar ya tare. Amarya da ango ku taso. Ni da turo shi. Eh mana ga Umar ɗin nan. Na gode yan Sharif.
Na saka bangon littafi na wanda yake ɗauke da duk labari.
Allah sarki. Wai wane ne wannan ɗin?
Aurenki ƙarshen lissafi na.
Umar ne na Kaduna.
Na rasa kiran nan an rufe babi na.
Na gode Umar. Masu nishaɗi.
Rayuwa na.
Ɗan biki ne. Allah sarki.
Wannan ba a gwada shi ba.
Wai wane ne wannan ɗin ne?
Idan sai
Umar ne na Kaduna ɗan Sharif. Wai menene? Allah sarki. Kai!
Auta Waziri kuke ji.
Ya mana Hausa! Kuma ziri! Ya mana!
Sai kin ɗara ki sai in ba da ke ba sai in haƙura. Ki bani ƴar dama, ki san da ni nema, ki mini alfarma, ki sanya na zuciya, ki ƙauna ƴan gulma garin ki ke nema, suna ta shan fama, sun zaga ko'ina. Zama ai ba ke ce lori ba ke ce mai san dace kan ki na zauce.
Yarinya, ni da ke ki zama kulla soyayya. Baby, yau ko gobe za mu zauna tare. Na saka ki a raina, babu zancen ware. Baby, yau ko gobe za mu zauna tare. Na saka ki a raina, babu zancen ware.
Mana. Ko kai lalle ne. Ora, na gode mai ɗan baba, Allah sarki. Okay. Ya zuwa.
Raina ne kin zauna, soyayya ki riƙe amana.
Haka yake.
Jini da jiki duk kin zaga, inda zana je gege raina. Ai duk inda na ganki zan zo da sauri sauri.
Allah sarki. A ɗan ka ci gaba da aiki.
In na zauna gunki suna fara gane gane. Ko sahiba, gani yau ga sahiba.
Ya mana.
Ke sahiba, gani yau ga sahiba.
Lelan baba. Na gode lele.
Yarinya, ni da kai ki zo mu kulla soyayya.
Na MC.
Ko baro masa faɗa mana yadda ake zama ba.
Amarya da ango wai kuna ina?
Kuma idan tsautsayi ya raba ni da ke ba zan yi aure ba. Mutuka raba na tsarai na kan san ki ne na yau ɗan ba. Yarda da amana suke sa ya soyayya karko.
Ba daidai da ni ne,
Na gode Breka. Brekan waƙa, eh mana. Allah sarki.
Tunani na
Eh mana.
komai na wakai ne, jiki na wakai kai ne mai martaba.
Wai da gaske? Allah sarki amarya da ango.
Idani, idani, kuma buɗan ido na.
Na gode.
Tsanani, adani, da zan karan ki ƙasa.
Ya zuwa.
In sani, ki gani, kin zan majina.
Allah sarki.
Ga ƴaƴana, mai ɗaki na.
Da gaske? To, eh mana, na gode Brekan waƙa. Masu nishaɗi gidan biki ne. Alright.
Gwajin lokaci na, zuciya kai ta duba, ka zama ginshiki na, rayuwa na, rage kallon miji, jagora.
Eh mana. Allah sarki. Alright, mu je zuwa, mu je.
Za su ji mu aiye, haka za su so mu aiye, haka za su gan mu aiye, haka za su bar mu. Da gani da bar mu daidai da fura da damu daidai da saki da kamu mun sha da gumin cikin mu. Kafin a ji mu aiye, kafin a gan mu aiye, kafin a san mu ai mun cika shan mu ba mu. Zabiya za mu sheki wake, Zabiya za mu sheki wake. Ni ba kuɗi ba, ba mulki ba sarauta, kuma kar ki sa tunanin na fi murya, kuma babu tuna cin zali a madadi. Za ki zo ne ko kuma za ki zo ba? Kai na ce za ki zo ne ko kuma za ki zo ba? Ba kin zo da ke da hodar ki uban ku zanci.
Eh mana. Thank you, DJ. Thank you, DJ. Masha Allah, tabarakallah. Akwai wani babban mawaƙi, shahararren mawaƙi wanda muhimmancinsa ya sa a gayyace shi domin taya amarya da ango nuna farin ciki. Duk da dai da ba shi a cikin tsarin gayyata, amma ga muhimmancinsa da irin gudunmawa da zai nuna ta farin ciki a wannan bikin, aka ce ai dole a kira shi, shi ma ya zo ya dan zubar ko da galan biyu ne na farin ciki. Da Allah kafin na kira mawaƙin nan kware masa babban tafi.
A duk wanda suka ji waƙa da zai rera a wannan gurin sun san ya ba da gudunmawa, kuma amarya da ango su ma za su ji cikin nishaɗi irin gudunmawar da ya bayar a cikin wannan waƙa tasa. Don haka da Allah ya ƙarewa wannan mawaƙi babban tafi saboda nuna farin ciki. Ni ma ban san wannan mawaƙi daga ina zai bullo ba, wai ta gefen gini zai bullo ko ta sama ko ta ƙasa ko ta wani side zai bullo. Bari in ga wannan mawaƙin wai wane ne shi.
Da a bani shugaban kasa, wallahi gara a bani ke, ba ke ba rayuwa, wai ta ya zan tsallake. Da a bani shugaban kasa, na ce wallahi gara a bani ke, in ba ke ba rayuwa, wai ta ya zan tsallake. Kullum ni so nake in dinga gani na da ni da ke, domin in ji daɗi ranar zan kwanda farin ciki. Wayo ni rayuwa, masoyiya mu bi ta hankali, komai ya faru dai duka mu mai ta tawakkali. Kin zamo mini kaddara da san kina yi tawassuli, na taho to ban ruwa dan Allah in sha masoyiya ta. Inda ke ban fargaba, ni ban gudun in sha wuya, gare ni kin zama shugaba, dole in rusuna miki in sunkuya. Duk shawari ni sai da ke fa nake, kin zama aminiya. Kin zama togin biya a fada ta sannu sarauniya. Wallahi in har babu ke, wallahi ne ma babu ni, domin ni aka haihu ke, ki zo ki dan ki kula da ni. Albishiri nake ce, goro ba ni in shaida miki, randa aka ce an ba ni ke, ba san ya zan ba a duniya. Da a bashi shugaban kasa ya ce wallahi gara a bashi ke, in ba ke ba rayuwa, wai ta ya zai tsallake.
Da a bashi shugaban ƙasa ya ce wallahi gara a bashi ke, ba ke ba rayuwa, wai ta ya zai tsallake.
Da a bashi shugaban kasa ya ce wallahi gara a bashi ke, in ba ke ba rayuwa, wai ta ya zai tsallake.
Ce wallahi gara a bashi ke, in ba ke ba rayuwa, wai ta ya zai tsallake? Da a bashi shugaban ƙasa, ya ce wallahi gara a bashi ke, in ba ke ba rayuwa, wai ta ya zai tsallake? Da a bashi shugaban ƙasa, ya ce wallahi gara a bashi ke, in ba ke ba rayuwa, wai ta ya zai tsallake?
Don haka da Allah ya ƙare musu babban tafi, babban mawaƙin mu, muna godiya, Allah saka da alheri, ya cika mana dukkan darasi da yake cikin wannan waƙa, ya samu nishaɗi da wannan shahararren waƙa tasa. Masha Allah, tabarakallah, mun gode.
Hakika wannan waƙa taka ta yi daɗi, kuma akwai darasi a cikinta. Bai kamata ka tafi ba tare da na sanarwa mutane wane ne kai a gurin Bebi ba. Jama'a, wannan shine tsohon saurayin Bebi, ma'ana matata, wanda shi a tunaninsa soyayya ita za ta sa wa mace ta mallaka masa zuciyarta gabaki ɗaya. Ni kuma na nunar mai cewa hakan ba shi ba ne. Tarin dukiya shi kaɗai yake sawa mace ta mallaka maka zuciyarta. Gashi kuma na yi nasara, kai kuma ka faɗi. Yaro, idan kana son mace ta soka, ka je ka nemi kuɗi. Sabida Hausawa sun ce mai hannu da shuni shi ake ba wa murjin zare.
Dakata, na ji duk abin da ka faɗa. Ka sani makauniyar soyayya ita ce ake yaudararta da kuɗi ko dukiya. Amma soyayya ta gaskiya daga zuciya zuwa zuciya ake yin ta. Ka sani wannan darasi ne.
Darasi, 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 darasi.
To, za mu ci gaba da yin nishaɗi da Allah ta fa amarya da ango. Ba za mu fasa ba tunda wannan guri akwai shahararrun mawaƙa wanda suke sa amarya da ango nishaɗi. A yanzu za mu yanka gurasar Hausa mai suna kek da yardar Allah na masoya, amma na fi son ga amarya da ango suna ta murmushi. Don haka za mu irga uku da yardar Allah. Ɗaya, dangin ango sun shaida. Biyu, dangin amarya sun shaida. Uku, abokan ango tare ƙawayen amarya, ku tafa musu da Allah. Masha Allah. To bari mu ga yadda amarya za ta ciyar da ango cikin soyayya ta musamman, bari mu gani. Masha Allah, tabarakallah, jazakallahu khairan. Gashi nan amarya ta yanko kek. Ya to bari mu ga yadda ango zai ciyar da amarya. Bari mu ga ango yadda zai ciyar da amarya cikin soyayya ta musamman. In Allah ya yarda. Kuna gani? Kuna gani masoya ne, ango ya ɗauko kek na musamman, shi ma zai ciyar da amarya in Allah ya yarda. Masha Allah, ku tafa musu. To bari mu ga yadda ango zai shayar da amarya, amarya ta shayar da ango cikin soyayya ta musamman. Eh mana. Masha Allah. Gashi nan kuna gani cikin soyayya ta musamman. So muna godiya dangin ango, dangin amarya, abokanan ango a nan maka ƙarshen wannan biki. Allah bai amarya da ango zaman lafiya tare da naku MC na manzon Allah, MC Malam Ibrahim Sharukan masoyan annaba a koda yaushe. Ina godiya ga babban bakonmu da ya halarci wannan guri daga Jos, Alhaji Abubakar, a mune maka fatan alheri. Daraktan mu ya halarci wannan guri shi ma mune masa fatan alheri tare da jama'arsa gaba ɗaya. Da Allah ta fa amarya da ango, ango zaka iya ɗauka amaryarka. Masha Allah tabaraka.
Baby, wallahi tallahi baby, wannan ba son ki yake ba. Wallahi ba ƙaunar ki yake ba. Ni ne nake son ki so na gaskiya da gaskiya. Dan Allah baby, ki yi haƙuri, ki dawo, ki dawo gare ni dan Allah, ki zo, wallahi tallahi na shirya zan aure ki dan Allah baby. Baby, baby, ni nake son ki fa. Ki tuna mana ba baby. Eh?
Me kuke jira da shi?
Baby.
Darasi, darasi, darasi.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi.
Na ɗau darasi tun farkon rayuwata, kuma na yi karatun ta na dan canza gidata.
Eddie Music Studio.
Allah sarki duniya labari, a karatun farko ni darasi mai tari, ni a tunanina ilimina zai zama jari, na tsaro komai na zata zan kai labari. Allah mai iko shi ko ya gama nashi tsari, a cikin rayuwata dole sai an ɗauki darasi. Mai nema tashi sai dan neman naka, rayuwar nan kwai darasi a cikin ta kamar haka. Na sani daga mai haƙuri zai girba abin da ya shuka, a sannu a sannu har wata rana a yi masa barka. Ba Allah ba wane ne zai baka ninka, tun farkon rayuwa ta har ƙarshen ta darasi. Ni burina in zan mai kishi, kuma yardar Allah na same shi. Ya gama mini komai na roƙe shi, na samu abin da na so domin shi. Sannan na ɗauki darasi a rayuwar marasa kishi, ko an taɓa addini bai zame masu darasi. Mace ƴar uwar mace, rayuwar wata mace, ki zama mai hankali ƴar uwata kar ki haukace. Duba sana'a ake yayi yanzu ba ce ce kuce, mai da hankali wata ranke uwar yara ce. Duba halin da mata ke shiga wannan lokaci, baki ɗau darasi ba yanzu yaushe zaki. Ko a cikin siyasar mu da akwai darasi, ko a cikin siyasar mu maduba da akwai darasi. Wasu 'yan siyasar mu ba sa kishin mai za mu ci za mu sha, su burin su zaɓe ya zo, ko a wannan akwai darasi. Ni na ɗauki darasi